Kabiru Tanimu Turaki, tsohon ministan ayyuka na musamman a zamanin gwamnatin shugaba Goodluck Jonathan, wanda wata yarinya mai suna Hadiza da ke iƙirarin cewa shi ne uban ɗiyarta, kamar yadda jaridar The News Chronicle ta wallafa. Yarinyar mai suna Hadiza Musa Baffa ɗiya ce ga tsohuwar masoyiyar tsohon ministan Kabiru Tanimu, wanda tuni ta yi zargin cewa ya yi amfani da ita ya kuma ɓata mata rayuwa, inda ya yi mata ciki har sau takwas. A cewar Hadiza, bisa yunƙurin aikata aikin tsafi na kuma sihiri da kuma ƙulumboto. Inda jaridar ta The News Chronicle ta rawaito cewar Hadiza tana kuma iƙirarin cewa rayuwarta na cikin haɗari, kuma ta nemi a tuhumi tsohon ministan idan wani abu ya same ta ko kuma ya samu ɗiyarta. Tun farkon faruwan wannan lamari, Tanimu Turaki ya musanta cewa bai san Hadiza ba, ba kuma shi ne mahaifin ɗiyarta ba. To amma sai dai jaridar ta rawaito cewa tuni aka gudanar da gwajin DNA wanda ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar kasancewarsa zama uban wannan yarinya. Tare da sakamakon gwajin kaso 99.9 da 995. Rahotanni dai sun nuna cewa wannan sakamakon ya sa tsohon ministan jin kunya a idon duniya, lamarin da ya fusata Tanimu Turaki. Duk da watsi da gayyatar da 'yan sanda suka yi masa da kuma zargin cewa zai yi tafiya zuwa Amurka domin gujewa tambayoyi, ana zargin Turaki da kitsa kamun da aka yi wa Hadiza. Jaridar ta ƙara bayyana cewa a ranar Laraba 11 ga watan Disamban shekarar 2024 ne jami'an hukumar binciken manyan laifuka na FCID suka fasa ƙofar gidan Hadiza tare da kama ta ita da ɗiyarta a lokacin da ta dawo gida ɗaukar wasu kaya. Hadiza, wacce ta ce an damƙa ta ga hannun Turaki ne domin ya taimaka mata a fannin karatu, ta kuma yi zargin cewa a maimakon ya taimaka mata sai ya yi amfani da ita wajen lalata rayuwarta. Ta kuma nuna matuƙar fargabar lafiyarta da ta yarinyarta. Kar dai ku manta, Kabiru Tanimu Turaki SAN babban lauya ne mai shekaru 67 da haihuwa a duniya, kuma ɗan asalin jihar Kebbi ne wanda ya riƙa muƙamai da dama. Baya ga muƙamin ministan ayyuka na musamman da ya taɓa riƙewa, har da muƙaman sarauta waɗanda aka bashi kamar ɗan masanin Gwandu da kuma Zaruman Kabi. Tuni dai muka yi yunƙurin jin ta bakin tsohon ministan Kabiru Tanimu, inda muka aika masa da saƙon karta kwana domin jin ta bakin shi game da wannan dambarwar. To sai dai kamin kammala wannan rahoton muna iya cewa haƙar tamu bata cimma ruwa ba. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.